Ilimi cikar kamala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Ambassador Yusuf Muhammad Kawu, ni ɗan gwagwarmaya ne kuma jakadan matasa, kuma ni mai rajin tabbatar da an yi adalci ne. A cikin shirin namu na wannan talabijin mai albarka Dala 360, yau maudu'in mu shine illar yajin aiki da kuma abin da ya haifar a wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. Wannan yajin aiki na makarantun jami'o'i da ƙungiyar jami'o'i ta shiga, wato wadda ake kira ASUU, ranar 14 ga watan Fabrairu shekara ta 2022. Dangane da wannan maudu'in da za mu yi, na raba wannan maudu'in zuwa gida kamar at least guda huɗu, wanda na farko na bashi take da buƙatun ASUU. Ita ASUU ta tsunduma ne cikin wannan yajin aiki saboda na farko akwai interest ɗinta, akwai buƙatocinta take so a biya mata, akwai kuma buƙatocin ɗalibai da kuma educational system shi ma entirely akwai wani interest da kuma shi ma take so wannan a buƙatan mai. Sai kuma effect of the strike, wane irin sakamako wannan strike ɗin yake jefa ɗalibai a ciki da kuma education system ɗin Najeriya da ita kanta wannan Najeriya tamu. Sai kuma a matsayinka na ɗalibi, an shiga yajin aiki, to me ya kamata ka yi? Zama za ka yi ko kuma a'a, za ka yi engaging kanka ne a wasu activities? To insha Allah, dangane da maudu'in kenan da muka raba shi zuwa kaso kaso guda uku. Da farko za mu duba zuwa dangane da buƙatocin ɗaliban malaman makaranta wanda aka fi kira da ASUU. Su ASUU sun yi na da buƙatu guda huɗu wanda suke so ita gwamnatin tarayya kenan, FG, ta biya musu. Akan wannan buƙatu ne guda huɗu ake ta taƙaddama a kai, wanda na farko akwai negotiation of agreement wanda aka yi shi since 2009, wanda ASUU tana magana a kan shi. Bacin shi akwai kuma University Transparency Accountability System, UTAS, wanda ita gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta kawo wani sabon tsari na IPPIS. To ita ma ASUU, ma'ana wannan malaman universities, su ma suna da wannan issue akan wannan abu, yana ɗaya daga dalilin da yasa suka shiga wannan yajin aiki. Sai kuma salary and allowance of their lecturers, ma'ana 'yan ƙungiyansu ba a ba su albashinsu kuma ba a ba su alawi ɗinsu. Sai kuma suna son a bunƙasa ilimin Najeriya da kuma kan shi educational system ɗin da kuma ita kanta makarantun. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yasa suka tsunduma, suna so a yi revitalization, ma'ana a farfaɗo da gine-gine da kuma facilities wanda suke cikin university. To dangane da wannan agreement ɗin na su malaman jami'a na makaranta wanda aka fi sani ASUU, wannan an yi reaching agreement tun 2009, lokacin late Umaru Musa Yar'adua yana kan shugaban ƙasa. Har yau ana ta musu tsilla-tsilla, ba a biya musu wannan buƙatun nasu ba, wanda yana ɗaya daga cikin da yasa suke insisting da suke threatening, suke tafiya strike kenan. Na biyu kuma akan wannan tsari na IPPIS, su sun duba, sun yi nazari a matsayinsu na professional da expertise a ɓangarori daban-daban, sun ga cewa wannan IPPIS ɗin yana da tangarɗo a ɓangaren su, sai suka kawo sabon tsari nasu wanda suka sa mai UTAS. To wannan sabon tsari nasu da suka kawo, to wanda ita kuma gwamnati sai ta kafa wani kwamiti lokacin da suka zo a ƙarƙashin Professor Charles Salo, wanda yake University of Ilorin can Kwara State, wanda ya jagoranta domin a ga yadda za a yi a ba wa malaman jami'o'in nan haƙuri ko a zo a sulhunta a tattauna. Shi wannan professor ya jagoranci wannan kwamiti kuma sun yi aikin, sun zazzauna kuma sun kai report, amma yanzu dai ba a cin bata canja zani ba har yanzu. Kuma definitely yanzu ma maganar da muke, ASUU ɗin suna kan wannan strike ɗin. Sai kuma magana dangane da salary ɗinsu da suke ta magana cewa dama da shi prof ya kai wannan submission ɗin shi, wannan assignment da aka bashi, da yiwuwar cewa ASUU za su koma, sai gwamnati ta ce amma still dai ba za a biya su wannan salaryn su ba na baya wanda ba su yi ba lokacin da ba sa ba ɗalibai ba sa cikin university. Daga haka no work no pay abinda gwamnati ta ce. To abinda ya ƙara harzuƙa wa'annan su ma ASUU ɗin kenan, su ma wannan malaman jami'o'in su ma suka ƙara fusata suka tafi. Kuma yana ɗaya daga cikin tuhumar dangane da allowances da salary, Da malaman su jami'o'i suke yi wa ita gwamnatin tarayya cewa kenan all professor salary ɗinsa da allowance ɗinsa ba sa ba shi dama ko ba su ishe shi ba ya biya need ɗinsa, ya baya iya ɗaukan ɗawainiyar kansa da 'ya'yansa da iyalansa a matsayinsa na professor, amma suke ga 'yan siyasa ko kuma mawaƙa related to that ana kashe musu iya kuɗi, wanda suna ɗaya daga cikin. Kwanan nan ma akwai wani abu da ya faru, issue nake ga shekaran jiya, wanda akwai wani shahararren mawaƙi wanda aka gan shi ya fito a jirgin ƙasa, wanda profs da yawa da malaman jami'o'i da yawa wanda sun yi caccaka, sun yi raddi dangane da wannan abu, sun ce haka ake kashe wannan kuɗi, amma su da suke ɓangaren ilimi, suke koyar da yara, suke koyar da mutane fanni daban-daban a jami'o'i, amma kuma ba a ba su wannan kulawa. An ɗauko mawaƙa da yake suna waƙa wani jam'iyyu ne ko wasu mutane ne a siyasa, shi yasa ake ba su wannan kulawa. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya ƙara hassala su wa'annan malaman jami'o'in kenan. Sai kuma akwai issue ɗin da malaman jami'o'i suke ta gaya wa ɗalibai, saboda ko ni nan bana mantawa, akwai malamin da ya taɓa gaya mana lokacin muna makaranta kafin a zo strike ɗin nan, yake cewa wannan duka suna yi ne don mu a waya mun sani cewa da akwai lokacin da gwamnati za ta ƙara kuɗin makaranta ya ƙaru sosai yanda ɗan talaka bai isa yayi ba, amma su suka tsaya, wanda har yanzu yana kan batun da ASUU suke magana a kai cewa yana ɗaya daga cikin fighting wa suke wa student kenan. Shi yasa su ASUU suke faɗa yanda ni na kasafta shi, nake faɗa cewa wannan yajin aiki, abin da yasa ASUU suka tsunduma is based on three reasons. Na farko, their reason; na biyu, the student reasons ko student interest; na uku kuma shine university. Suna kuka sosai yanda cewa laboratories da sauran facilities, theatres da kuma water hostel duk they are inadequate, yanda zaka ga more than 2000 people za ka gansu a lecture hall ko lecture theatre ɗaya kan wani kamar dabbobi, overcrowding. To dukkan wannan yana ɗaya daga cikin abin da ASUU suke cewa sai an tabbatar an gyara shi, an yi setting ɗin shi, an mai overlooking. Yana ɗaya daga cikin fighting ɗinsu yanda suke gaya. Sai kuma abu na biyu wanda za mu tafi a kai shine effect of strike. To shi kuma meye wannan sakamako ko kuma strike yake haifarwa? Duk lokacin da aka ce malaman jami'o'i sun tafi strike, to akwai abubuwa da yawa da yake faruwa. Yana haifarwa matsala wa kansu ɗaliban, kuma yana haifarwa matsala kanta shi manhaji ko tsarin karatun ƙasar, kuma yana haifarwa da kanshi ita matsala wa ita ƙasar tamu ma Najeriya. Na farko, idan ka ɗau ɗalibai, duk lokacin da aka ce ASUU sun tafi strike, ɗalibai da yawa, wasu ɗalibai, bana manta akwai jami'o'in da yawa da za su fara jarabawa. Akwai wani ma wanda aka ce paper ɗaya zai gama, paper ma spill over ce wanda daga ita ya gama, kuma yana da willing cewa zai samu aiki at that time. To kaga yanzu an zo an tafi wannan yajin aiki, to wannan zai iya frustrating ɗin shi idan bai da tawakkali, ya shiga wani wrong way to another, zai iya faɗawa issues da yawa. A ciki akwai criminal act wanda ga su nan da yawa su suke ta faruwa. Ko wannan terrorist ɗin zaka ga an kama, sai ka ga an ce a cikin su akwai irin expertise a ɓangare kaza. To duk irin wannan yana haifarwa mutum is willing to ya gama abu kuma still bai gama ba. To kaga in bai da tawakkali zai iya frustrating kansa sai ya tafi. To yana haifar wa ɗalibai da yawa ga delaying of graduation years. Akwai mutane da yawa wanda yanzu complain da suke cewa ma ID card ɗinsu ya riga su yin graduation. In ka shiga makaranta kana da hoping cewa ka gama as young age, ka shiga ka fara wani aiki ka yi me, to amma if you are not lucky sai ma ka gama, in kana expectation 25 sai ka gan ka gama a 30 years, sai ka ga ka gama a 30 years, wanda is very unfortunate. Wannan yana haifar wa system ɗin education ɗin namu na ƙasa baya. Da Nigeria education system ɗinta yana ɗaya daga cikin top ranking a Africa, amma yanzu a cikin top 10 best baya ciki saboda duk irin wannan issues ɗin. Bacin kuma wannan akwai ta kanta ƙasar tamu. It's very unfortunate, very shameful a ce ƙasa irin Najeriya haka ana tafiya irin yajin aiki yanzu ya lasting for 7 years, kuma wanda wannan demanding ɗin duka da ake requesting yanda akwai shi, yanda za a zo a yi a haɗa a samu synergy a yi aikin nan ko negotiation a wuce wajen. Gwamnatin ta zo ta cire interest, su ma ASUU su zo, duk abin da ya kamata a yi a yi a wuce wajen. To yana haifar gaskiya da illoli da yawa musamman ga ɗalibai. Dukkan irin wannan yahoo yahoo act ɗin ɗalibai da yawa duk yana sa su shiga ciki. Idan lokacin da aka ce an tafi strike, to yaro ne wani ma sai ya je ɗan makaranta yake samun kuɗinsa.
Ko yake ɗan wani abu, to babu abin da zai ta tunani ne. Kuma kullum mutane Hausawa suna cewa mara aiki abokin shawararsa shaiɗan ne. To definitely akwai wannan abun sosai da sosai, kuma yana haifar da koma baya da ci baya ɓangaren gaskiya ɗalibanmu da ƙasarmu da kuma tsarin karatunmu, wanda ya kamata gaskiya ita ma gwamnati ta duba, su ma ɗaliban jami'o'in, malaman jami'o'i wato su ma su duba gaskiya dangane da wannan abun, a inga sassaitawa, ana yi, a inga yi domin jama'a. Sai kuma a matsayinka na ɗalibi, an riga da an tafi strike, to wane irin yunƙuri ya kamata ka yi as a student? An riga da an tafi strike, what should you do during this wannan strike period? As a student, you supposed to engage yourself in small and medium enterprises. Ya kamata, me ya kamata ka yi? Definitely akwai abubuwan da ya kamata ka yi. Na farko shine ka yi looking ko ka yi searching ko ka yi scouting for opportunities. Idan ana maganar opportunities, akwai opportunities da yawa da yawa, opportunities they are yawa, they are opportunities ba su ƙidayu ba. So da karan kanka, duk inda mutum yake, in dai kai creative ne, ka duba ga akwai opportunities da yawa. Definitely opportunities zan iya ɗan yin outline a nan. Yanzu ka duba kamar akwai social media opportunities da yawa, akwai kuma job opportunities, akwai kuma occupations opportunity, akwai opportunities da yawa. As a student, duk lokacin da aka ce ma ASUU sun tafi strike, abin da ya kamata ka fara yi shine ka je ka nemi wannan opportunities ɗin, ka je ka yi looking, ka ga ya kamata ka yi, wani aiki ya kamata ka yi engaging. Aiki ne ya kamata ka inga zuwa kamfani kana yi, ko kuma a'a, daman ku ƴan kasuwa ne, kasuwan zaka engaging. Amma sai ka ga mutum wani ego ya hau shi, a ni fa degree student ne, ko ni undergraduate ne, shingen shekara ɗaya in gama, akan me zan je aikin kamfani, akan me zan je wannan? Very unfortunate, is very very bad. Sai kuma abu na gaba wanda ya kamata ka yi bacin searching or looking of opportunity for opportunity, sai kuma ka yi engaging kanka in small and medium enterprises ko kuma occupations. Idan ana magana occupation is different from medium and small enterprises. Shi occupation is a job that someone is trained to earn a living. Duk wani aiki da kake train, occupation, kamar tailoring is an occupation. Yanzu sai ka duba period ɗin nan for good 7 months. Yanzu da mutum wani engaging kansa yayi a cikin wani ɗan harka one way to another, da yanzu yayi achieving. Amma sai ka zauna kullum ka zama yaron birni, ba aikin fari balle na baƙi, sai dai kawai kai tashi kai ta gararan kai kana taƙama kai ɗan boko ne ko wani abu, wanda ba muna kushe boko. Boko is very important, definitely. Ni ma da a ce ban yi ba, da yanzu ba zan zo ne wannan hirar ba. Amma definitely muna encouraging mutane matasa, especially the youth. Kullum ni na kan stand ɗin nan, youth empowerment for national development, youth empowerment for sustainable end, youth education for national development, empower the youth, empower the nation. Duk lokacin da wannan abubuwa guda uku suka zama, to definitely zaka ga an samu mustaqbal na jama'a, future ɗin jama'a za ta yi kyau sosai da sosai. Bacin kuma wannan, as a kai student, wannan abu guda biyun shi ya kamata ka yi: ka yi engaging kanka a small and medium enterprises and occupations, sai kuma ko kuma ka yi searching ko looking for opportunities. Bacin kuma wannan, sai kuma abin da gwamnati, me kuma gwamnati ko wasu elders a wata unguwa haka, ko wani society ko wani community, ɗalibai suna yajin aiki, me ya kamata? To best way da ita gwamnati ya kamata, ɗalibai suna yajin aiki, best way shine ta yi making solution, ta yi making negotiation, ta yi aiki synergy da dukkan wasu basic university, kamar yanzu yanda SSANU da ASUU, SSANU da NASU da NANS suka koma, su ma kanta gwamnati ta ƙara emphasizing, ta ga wane irin need ne ya kamata ta biya ASUU ɗin nan su koma, shine number one. To idan wannan ya ƙi, kamar yanzu irin halin da muke ciki, abin da ya kamata gwamnati ta yi, sai ta inga fito da wani irin, in ba ta fito ma da job recruitment ba, tunda ko ta fito da job recruitment, kai da kake degree ai ba gama ba, to sai ta inga empowerment, tana youth empowerment. Idan ana maganar youth empowerment, kawai ana nufin youth empowerment means, akwai definition da yawa, amma short definition zan bayar shine a nan, means may encouraging youth to do great things for themselves and make the same impact to society. Duk lokacin da mutum yake good thing for himself, to lokacin zai inga wannan tunanin shi ma ya yi wannan abun for the society. To a taƙaice, sai kuma in an magana empowerment, mutane da yawa sai su ba wai lalle sai ka zo kai tallafi. A'a, ba haka ba ne. Empowerment, we have at least six to seven types of empowerment, wanda muna da awareness empowerment, Muna da economic empowerment, muna da psychological empowerment, organization empowerment, da community empowerment, da cultural and social empowerment, wanda dukkan wannan empowerment ɗin, they are very important. To, saboda yanayi na lokaci da sauransu, a nan zan dakata. Bisalam.
Da haka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo da za ku malla. Sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.